Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 9, wanda ni marubucin littafin na ke kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda muka ɗan leƙa can wani gari wanda ba a bayyana sunansa ba, ba kuma a bayyana a wace daula yake ba. Amma dai mun ga zuwan Behanzin, kuma tabbas mun gano cewa irin yadda Ikenga da Ahmad suka dawo shi ma ya dawo, sai dai kuma akwai wani bambanci guda ɗaya. Behanzin ya dawo ne da kamanninsa na Behanzin, ba wai ya dawo ba ne ya shiga jikin wani. Wannan shi ne babban bambanci na dawowar waɗannan mutane guda uku. A daidai wannan lokaci Ahmad ya ja tawagarsa ta rundunarsa mutum 100 sun kuma koma cikin fada. Su suka shiga wajensu ɓangaren su, shi kuma ya zarce tare da bayinsa suna take masa baya ya koma cikin ɓangaren fadarsa. Bai zame ko'ina ba sai cikin ɗaki. Tuntuni dai akan hanya kusan tun ma bayan da suka kashe wancan mutumi da ya zo ya musu rashin kunya, Ahmad ya karɓi saƙo akan cewa system ya gano wani sabon abu. Abu na farko dai shine saƙo na farko da system ya bashi saƙo ne akan naman da ya ci. Kada a manta Ahmad jikin da ya gada jiki ne wanda baya cin nama, amma kuma ba tare da ɓata lokaci ba a rana ta farko ya cinye naman daga baki ɗaya aka tanadar wa rundunarsa. A lokacin system bai gama sarrafa sinadarin ba, bai ma gama gano shi ba, sai bayan da Ahmad ya fita ya je suka je wajen wancan cin abinci suka dawo, kuma a halin yanzu system yana sanar da shi cewa ya gano sabon sinadari daga naman da ya ci. Shin yana buƙatar ya samar da magani? Ahmad ya ɗan ƙurawa rubutun ido kafin dai ya amsa da eh. System ya shiga aiki ba jimawa ya samar da magani, magani ɗai-ɗai-ɗai har guda 27. Abin mamaki, launin wannan magani, magani ne launin su kalar fatan mutum. Sak irin kalar fatar Ahmad. Fata ce ruwan tarwaɗa irin dai ta gidan Wilberforce. Tabbas Ahmad ya sha ganin maganinnika, kuma yana daga cikin wanda zai gaya maka cewa kalar wannan maganin ba kala ba ce wadda aka saba ganinta. Saɓanin sauran maganinnikan har da wanda yake ƙara izza, wannan maganin launin fata ne da shi. Hakan ya ja hankalin Ahmad sosai, saboda haka dai ya ajiye maganin a gefe. Yana tunani kuma yana lissafin shin ya kamata ya haɗiyi wannan magani? Abu na farko dai da ya fara yi shi ne ya tambayi system me wannan maganin yake. Kamar a baya system bai masa rowa ba. Wannan magani za ka iya amfani da shi wajen ƙara ƙarfin jikinka. A matsayinka na wanda yake da system, kana da dama ta ƙara ƙarfin jikinka a matakai guda huɗu. Mataki na farko matakin fata, mataki na biyu matakin tsoka, mataki na uku matakin ƙashi, mataki na huɗu kuma wanda shine na ƙarshe matakin jini. Wannan sassa guda huɗu da suka haɗa jikinka za ka iya ƙara musu ƙarfi ta yadda jikinka zai zama ya fi jikin duk wata halitta tauri a duniya. Wannan magani zai taimaka maka wajen ƙara wa fatarka tauri. Ahmad ya karanta saƙon a hankali kuma a natse. To idan haka ne, shi yasa kenan launin maganin yake kama da fata. Wataƙila har cikinsa ma idan an duba alamun fata za a gani. Ahmad dai ya ɗan yi jim, yanayin launin maganin da kuma kalar fatar ɗan adam da yake da ita ya sa yana jimamin cinsa. Domin dai ba abu ba ne ba mai kyau a ga ɗan adam yana cin wani abu mai kama da na ɗan adam. To amma kuma a halin da ake ciki Ahmad ya riga ya san wannan kawai magani ne, launin kuma ba shi da wani muhimmanci. Saboda haka dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, Ya ɗebi guda kimanin biyu bai zaƙe ba, ya kuma watsa su baki ya tauna. Abin mamaki, maganin ba shi da wani bambanci da duk maganukan da ya ci a baya, da shi wancan na ƙara izzar da wancan na ƙarin kuzarin. Dukkaninsu dai kawai daga sun shiga bakinsa za su narke, kamar irin haka alawa irin ta madara wadda nan da nan take narkewa a baki, ba kuma su da ɗanɗano ko kaɗan. Ka iya cewa kamar ruwa haka suke, amma kuma daga zarar sun narke a cikin yawunsa yana jin ɗumi. A wannan karan ɗumin da ya ji ba iya bakinsa ya tsaya ba, sai da ya zagaye dukkanin jikinsa, musamman fatarsa. Ya ji fatarsa tana ɗaukan zafi haka ɗumi kamar irin ya matsa kusa da gindin wutan nan. Bayan ɗan lokaci ɗumin ya ɗauke, saboda haka Ahmad ya ƙara janyo wasu maganuka guda kimanin biyar ya jefa a baki. Wannan karan ma da ya ƙara jin zafin, zafin ya ma haura na da, domin sai da ya fara dartse haƙoransa saboda zafi. Sai da ya ɗauki lokaci sosai, kusan awa guda kafin zafin ya ɗauke daga fatarsa. Kai ka ce dafa fatar tasa ake, ana ƙara soya ta, ana kuma ƙara canza mata launi. To amma kuma tunda al'amari ne na ma'abota izza, kuma shi ma ɗin ma'aboci izza ne, ba kuma wannan ne lokaci na farko da ya fara shan wahala irin haka a fannin koyon izza ba, ko kaɗan bai damu ba. Ya ƙara janyo wasu maganinnikan ya jefa baki. A haka dai ya tanƙwashe ƙafa a kan gadonsa yana haɗa gumi, fatarsa tana ɗaukar zafi. Ga shi dai ko'ina taga a buɗe take, kuma ɗakin nasa yana can sama inda iska take hurawa, musamman saboda yanayin ginin da aka yi masa na ƙasaita. Amma kuma hakan bai hana shi gumi da ɗaukar zafi ba. Haka dai ya shiga halwa-halwa mai zurfi tun daga yammaci bai fito ba daga ɗakinsa sai da aka kira sallah asuba. Saboda haka dai ya miƙe ya shiga banɗaki ya yi wanka. Bayan ya fito daga wanka ya dawo ya zo ya zauna a kan kujera domin dai ya gwada wannan sabuwar fasaha da ya samu, wadda hatta a jikinsa kafin ma ya kai ga gwada ta yana jin cewa fatarsa ta samu wani ɗan canji. Sai dai kafin ma ya zauna ya fara gwadawa ya ɗauko wuƙa dai ya riƙe a hannunsa. A lokacin system ya ba shi saƙo: ka ƙara ƙarfi da taurin fatarka. Ƙarfin da taurin fatarka ya kai kaso 2.1 a cikin 100. Daga lokacin da taurin fatarka ya kai kaso 100, tabbas fatarka za ta zama ita ce aba mafi tauri a faɗin duniya. Takobi ba za ta iya ratsa ta ba. Ahmad ya karanta saƙon. Shin abin da system yake faɗa gaskiya ne? To kuma dai ba gaskiya ba ne, yana da tabbas akan cewa fatarsa za ta ƙara ƙarfi, kuma ƙarin ƙarfin ba kaɗan ba. Ya fara gwadawa da fatar tafin hannunsa. A ido bata canza ba, babu wani abu da ya canza a idonsa. To amma kuma a jikinsa yana ji cewa fatar tasa ta fara zama ta musamman. Ya sa tsinin wuƙa ya fara ɗorawa. Ga shi da haka dai yana jin zafin, yana jin alamun tsinin wuƙar yana taɓa shi. To amma kuma ko kaɗan babu alamun wannan wuƙa za ta shige shi. Da farko ya sa ƙarfinsa kaso 5, ya ƙara ƙarfinsa zuwa kaso 10 ya danna, duk da haka fatan nan ba ta buɗe ba. Ya ƙara zuwa kaso 20, ya ƙara ƙarfinsa zuwa kaso 30. Wuƙan nan ba ta alamun za ta shiga ba, ta ɗan yi masa ƙwarzane, sai da ya ƙara ƙarfinsa zuwa wajen kaso 39. Hakan yake nufin tuni ƙarfinsa ya haura na jemai. Wato dai a yanayin yadda fatarsa take da tauri, ko zama ya ba wa jemai wuƙaƙe su zo su yi ta saransa da iyakacin ƙarfinsu, ba fa za su iya huda fatarsa ba. Kuma hakan ya faru ne bayan kawai ya ƙara ƙarfin fatar tasa da kaso 2.1 cikin 100. Ya kake tunani kenan idan ya kai kaso 100? A hankali a hankali yana ƙara fuskantar ƙarfi na wannan sirtaccen abu mai suna system.
Ahmad bai gaji ba, saboda haka ya gwada wuƙa a cikinsa, ya gwada ta a gashin kansa, kai daga ƙarshe ma a cikin idonsa sai da ya gwada. Ko babu komai shi ma cikin ido fata ce, duk da yake cewa lokacin da ya sa ta a cikin idonsa, tun da ya fara ƙara ƙarfinsa zuwa kaso 5, kaso 10 ya fara jin zafi, saɓanin idan a fatar jiki ne. Wato dai alamun cewa kenan fatar jikinsa ta fi ƙarfi a kan ta ido, tunda mafi yawan cikin ido ba fata ba ne, tsoka ce. Wataƙila sai lokacin da ya ƙara ƙarfin tsokarsa tukun sannan shi ma idon nasa zai kai wannan mataki. Amma dai dukkanin wata fata da take jikinta, duk jikinsa, ƙarfinta ya ƙaru matuƙa sama da ma yadda yake tunani. Kuma dukkanin abin ya faru ne kawai saboda abinci guda ɗaya da ya ci. Ya samu wannan maganinnikan ya haɗiya. To me zai faru kenan idan nan gaba ya ƙara samu ya ci gaba da cin naman nan, sannan kuma ya ci gaba da ƙara ƙarfinsa? Wata annashuwa ta fara shiga cikin ransa, tabbas ya samu babban sihiri, sihiri mai suna system. Wannan kenan. Saboda haka tunda Ahmad ya dawo jikin wannan mutum, bai yi amfani da wata fasaha ta musamman ba. Saƙon da system ya bashi na gaba shine ya ƙara jan hankalinsa. System ya gama tattara fasahohinka. A halin yanzu kana da fasahohi kamar haka. Kana da fasaha mai suna Kaban Shisu. Kana da fasahohi da suka shafi takobin Izza. Kana da fasaha mai suna Wilberforcean Sword Dance. Kana da fasaha mai suna takobin ɗorawa. Kana kuma da sirri a jikinka mai suna Dakirin. Sannan kuma kana da wata fasahar mai suna Miura. Kana kuma da fasaha ta Nagirinki. Wannan su ne fasahohinka wanda system ya gano. Bayan dogon lissafi, system ya rarraba maka wannan fasahohi, kowacce ya batta iyakacin ƙarfinta. Wannan mizani yana amfani da mizanin rank ne. Rank F su ne mafi raunin fasaha, daga su sai rank E, sai rank D, sai rank C, sai kuma rank B da rank A. A saman kowace fasaha kuma fasaha mafi ƙarfi ita ce rank S. Daga cikin fasahohinka akwai Kaban Shisu wadda take matakin rank A. Akwai fasaharka ta takobin Izza wanda kake amfani da takobi ko kuma ƙarfe ko wata wuƙa ka sa izzarka a cikinsu. Wannan fasaha tana matakin rank C. Akwai fasaharka mai suna Wilberforcean Sword Dance wadda asalinta fasaha ce matakin rank S. Amma saboda baka gama ƙwarewa a cikinta ba, a halin yanzu fasaha tana matakin rank B. Kana da fasahar takobin ɗorawa wadda take matakin rank A. Sai kuma Dakirin wadda fasaha ce da take matakin rank C. Wannan fasaha ta Dakirin ba fasaha ba ce wadda za ka iya kai hari da ita, fasaha ce wadda take jikinka wadda za a iya amfani da ita wajen gane cewa kai ɗa ne na gidan Wilberforce. Fasahohinka manya guda biyu wanda a yanzu za ka iya amfani da su matakin rank S guda biyu ne. Kana da fasahar Miura wadda a halin yanzu kana da ilimi a kanta da kuma ƙwarewa wadda za ka iya amfani da kaso 1.1% na ƙarfinta. Kana kuma da fasahar Nigirinki wadda ita ma ka samu bayan da ka shiga sammai. Wannan fasaha ta Nigirinki kana da ƙwarewa da ilimi a kanta da kaso 1.4%. Wannan shi ne iyakacin fasahohin da system ya gano kana da su wanda kuma za ka iya amfani da su. A halin yanzu izzarka tana kan shekara 6,035, wato farkon matakin wa'adin sammai kenan. Daga nan zuwa lokacin da izzarka za ta kai shekara 6,999, za ka shiga mataki na biyu a cikin matakin wa'adin sammai. Daga lokacin da izzarka ta kai shekara 7,999, a daidai kan 8,000 za ka shiga mataki na uku.
Daga nan kuma daga 8,999 zuwa 9,000 daidai za ka shiga matakin ƙololuwar sammai. Shekaru 1,000 da za ka yi a kan ƙololuwar sammai su ne za su ɗauke ka su kai ka matakin Sido Deba. Saboda haka dai system yana baka shawara ka dage ka kuma ci gaba da samar da maganinnika, domin dai tabbas har yanzu izzarka ba ta kai ta kawo ba. Bayan ya gama karanta wannan dogayen bayanai da system ya masa, bai san lokacin da ya harari system ba, har ma wani a ce izzarsa ba ta kai ta kawo ba. A nan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Ya biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.